Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar kanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Uwar gida da 'yan mata, ko kun san awon breziyan ku? To albishirin, ga wani kamfani na Malabis Lingerie masu yin awon breziya sama da 100 domin biyan bukatan kowa da kowa, kama daga masu jiki matsakaita da kuma marasa jiki. Kazalika a kamfanin na Malabis Lingerie muna yin awon kokuna da ya dace da yanayin jikinku. Wani ƙarin albishir ɗin shine muna da breziya na masu shayarwa, gajerun wanduna kala-kala, skirt na ciki gajeru da dogaye, breziya mara hannu na 'yan mata da matsakaitan 'yan mata, shimi dogaye da gajeru, duk kalan da kuke buƙata. Wani ƙarin muna haɗa lefe na ƙananan kayan breziya da ƙananan kayan ciki.
Za a iya tuntuɓar mu adireshin mu kamar haka: B16, First Floor, Prime Hub Plaza, Zoo Road, Kano, ko kuma a DFF2, First Floor, KCT Plaza, Aminu Kano Crescent, Wuse, Abuja. Muna buɗewa daga ƙarfe 11 na safe zuwa 7 na yamma a duk ranakun Litinin zuwa Asabar. Muna ku ne, farin cikin ku shine burin.
Wace ce ke a gaza ganewa? Wace ce, wace ce, wace ce, wace ce? Na kamu da soyayya ne ban ga zama ba, rai da ruhi ƙaunar ki suke yin duba. Wace ce ke in ganki in bar kuka? Dan idan kika bar ni zan rayu ne kamar bani ba. Wace ce, wace ce, wace ce? Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba. Daure daure dan Allah kar ki tafi da rabona. Laifi na yi miki zana zo gare ki na tuba. Tunda kin ga akan ƙaunar ki zo ciki yunkuna. Wace ce, wace ce ne? Wace ce, wace ce ne? Wai ina kike ne? Kullum cikin neman ki nake. Wace ce ne?
Ban san ki ba, kawai yaban ki nake, wani sirri ba ne. A rashin sa sai ya saka ka mutu, so kun shi da sabo kamar a tafa yake gun sauyin salo. Hai, hai, wace ce, wace ce, wace ce? Kai ko za a karnuka yabanta ba za na sauya ba, ko duk duniya suke na kanta ba zan ga aibu ba. Nisan ta ɗai na riƙe yarai na banda dalili, ban san menene yasa take yin nesa da ni ba. Wace ce, wace ce ne? Wace ce, wace ce ne? Zan ta addu'a na da mai shirin ya raba ni da ke. Na ta'allaka kawa zuci na taƙidi na rayu da ke. Da ban san so ba sai da na fara yin sarki. Wai wace ce ne? Dan Allah ki zo ki rayu da ni. Soyayya illar ta bata da magani. So na gaskiya shi ke sa canjin ra'ayi. Wata soyayyar ta saka ka faɗa wa laulayi. In ka riƙe amanar so a nan gaba ka samu lamuni. Allah na gode. Wace ce, wace ce, wace ce, wace ce?
Some carry on the beats.
Me kake da buƙata a kawo maka?
Ke ma kin san me nake da buƙata. Na kira waya Emeka, na kira waya Emeka, ban same shi ba, barantana ya kawo min kayan aikin. Yanzu ban san ko ke za ki je ki karɓo min ba, ke ma kin san ba abin da nake buƙata da yafi kayan bushe-bushe. Kin san kai kogo ne sai da hayaki.
Kada ka damu, bari in sa Lady ta karɓo maka.
A'a. Wace irin lady kuma? Ke in yadda da ke, ke ki yadda da ita? To idan ke kin yadda da ita, ni ban yadda da ita ba. Idan kuma ta fita ta je ta ce ta ganni fa, ta yi muku wasa da rayuwarku, dan kin san in ta ce ta ganni gaba ɗaya sai na kashe ku.
Kada ka damu, Lady ba haka take ba, abin da yake gabanta shi kawai take yi. Please, ba ta da matsala.
Idan an samu matsala?
Laifina ne.
Ba matsala, same ta.
Some carry on the beats.
Baby.
Na'am.
Zan iya yadda da ke? Kin san a duniya ba abin da na tsana kaman cin amana. In yadda da kai ka ci amana ta. To akwai abin da yake damuna, nake so in sanar da ke. Ina abokina Bamboy, dan gidan mai kuɗin nan wanda muke harkar drugs da exhibit da shi?
Wannan waye bai san shi ba?
Na kashe shi.
Bambai ɗin ka kashe? Me ya yi maka?
Ya mun ɗaya daga cikin abin da na tsana a rayuwata, abin da ba na so, watan rainin hankali. Bamboy ya ce min zai ɗebo kuɗin babansa, akwai wasu daloli da ya gani za mu zo mu ƙara a cikin harkar exhibit ɗinmu na kayan laifi da muke alaƙa da su muke siyarwa. Ƙaryar yau daban, ta gobe daban, waye mutu waye dawo. Ƙarshe ma sai mun abin da na tsana. Kin san me? Rainin hankali. Wai sai ya ce mun wai lakwaye sun gane ya ibi kuɗin babansa, babansa ya sanar da su waye mutu waye ya dawo. Kawai na kashe shi saboda ba na son rainin hankali, kin sani.
To amma ya akai 'yan sanda suka san kai ne ka kashe shi har suka biyo ka?
Baby kenan.
To yanzu menene abin da ka shirya?
Baby, idan mai laifi ya kai mai laifi, shege ya kai shege a cikin ƙasar nan, to duk abin da za a yi yana da karan farautarsa a cikin ma'aikata, wanda duk abin da aka yi sai ya sanar da shi. Lalatattun police ko in ce ma'aikata da yawa da muke da su, wanda suke cin amanar ƙasarsu, suke cin amanar uniform ɗinsu, su ne karnukan farautanmu. Duk abin da muka yi na laifi, idan ana sakawa za a neme mu, to za su sanar da mu, mu sani. Abin da na shirya, baby, kin san na yadda da ke.
Haka ne.
Kuma ba na son cin amana. Ba kuma wanda ya san maganan nan da kani sai ke sai Allah. Ni ne na ɗaya, ke ce ta biyu. To kar ki sake ki zama ta huɗu a wajen kashewa.
Ka tabbata babu wanda ya san maganan nan sai ni, domin kada na ji wani ya sani ya tona asiri, ni kuma ka zo kana zargina.
Da kani sai ke sai Allah. Idan kika ci amana ta, sai na kashe ki. Kuɗin da na iba bayan na kashe Bamboy, dalolin nan akwai inda na je na ɓoye su. Amma ina tunani in tafi Lagos kawai, don kin san ita Lagos cinkus ɗakin tsimma ce. Duk wani mai laifi idan hanya ta kulle mai, can yake tafiya ya laɓe. Barantana ni da na san gari, idan na yi duka-duka na shiga nan na fita, idan na shiga shrine ba wanda zai san ina cikin ƙasar nan. Shine tunani na da lissafi na.
Da wannan magana da ka zauna kake yi a nan bayan ka san ana neman ka, na ce me zai hana ka faɗa min inda kuɗaɗen suke, ni sai in je cikin dare in ɗauko maka, kaga da sassafe sai ka silale ka tafi. Idan baka yarda da ni ba, kawai a bar shi.
Yadda ma ita ta kawo haka. Idan kika ci amana ta, duk inda kika shiga a cikin duniyan nan, to idan kika ga na ƙyale ki, kawai na ji labarin kin farka a lahira ne kawai. Shine magana. Ina sauraron ki, sai na ji ki.
Ya aka yi, baby? Na san ba kya kiran banza. In kika yi kira, samuwa ce.
Ofisa, wata babban magana ce, amma ban san ta ina zan fara ba.
Faɗa min yadda zan fahimce ki.
Kana da labarin an kashe Bamboy ɗan gidan Galadima?
Waye bai san wannan labarin ba? Ai ya riga ya baza gari. Kuma mutuminki ake zargi kuma ya gudu ya bar garin. Kuma an ba wa 'yan sanda umarni duk inda suka gan shi su kawo shi.
Idan an same shi, me za a yi masa?
Ina gaya miki, idan ya shiga hannu, shi da shakar iska har abada.
Kashe shi za a yi?
Ɗaurin rai da rai za a yi masa. Kuma yanda Alhaji Galadima yake ji da Bamboy, idan ya ido huɗu da Oscar, to wallahi sai ya kashe shi. Shi kuma yana da ɗaurin gindin da ba abin da za a yi masa. Dama kuma ya addabi mutane. Kowa ma kuma farin ciki zai idan aka kashe shi.
Kai a matsayinka na ɗan sanda, idan har ka kawo shi, ta ina zai taimake ka a gurin aikinka?
Ai bari in gaya miki, ba ma aiki na ba, har ni kaina sai na amfana. Domin baban yaron nan ba ƙaramin kyauta zai mun ba.
Ni kuma idan na faɗa maka, ta ina hakan zai amfane ni?
Na yi miki alkawarin duk abin da babansa ya bani za mu raba daidai.
Ni ko kwabo bana buƙata, duk abin da aka baka ka riƙe kai kaɗai. Kawai ni dai abin da nake so, wannan magana ta zama sirri tsakanina ni da kai. Domin kaga ban san da wa yake hudda ba, idan har suka ji cewa ni ce, za su iya farautar rayuwata.
Wannan gaskiya ne. Idan wannan ne, ni kuma na miki alkawari ba wanda isa ya ji. Idan na miki haka, kamar kin yi min rana ne, ni kuma na miki dare. Ai ke kamata yi rundunar 'yan sanda ta karrama ki. Domin kin bayyana babban mai laifi.
Haka ne, amma zai yiwu kada ma a alakanta ni da kama sa, domin zai iya zuwa wajen bincike ni ma ya min shari. Kaga abin da nake tsoron kada mutane su sani, za su iya sani.
Za mu cire ki ciki, za mu nuna kuma mun kamo shi ne ta wata ɓoyayyar hanya.
Ka yi min alkawarin wannan?
Na yi miki alkawari.
Ofisa, kuna shiga ɗaki na farko, kuna shiga za ku gan shi. Yana ciki.
Je mana, kana gardama kai. Come now.
Ya fiye taurin kai da yawa.
Baby, ni za ki ci amana. To kar ki manta, can baya na gaya miki ba a cin amana ta, sannan kin kwatanta. Kar ki manta, in dai zan fito ban mutu ba, to wallahi sai na ga ƙarshen ki. Kin yi kuskure sosai, baby. In dai na fito ban mutu ba, to ki san duk inda kika shiga sai na yi farautarki, sai na kashe ki. Ko mutuwa kika yi, sai na je na haƙo ki a kabarinki, na ɗau fansar wannan abin da kika yi min. Ki riƙe a kanki, zan fito. Ni da ki.
Move! Shut up, Yala.
Ofisa, yanzu ya zami? Mu fa gaba ɗaya duka tsorata miki.
Haba baby, ai tun yaushe an riga an gama komai. Ai ke da ki ƙara ganin Oscar sai dai a lahira.
Kana nufin an kashe shi?
Ɗaurin rai da rai aka yi masa. Ya ansa laifinsa, ko wahalar da shari'a bai yi ba.
Amma a gaban ka fa, ka ji irin barazanar da ya ringa yi min.
Duk wani mai laifi a duniya haka yake. Sai ya yi irin wannan barazanar, ko da kuwa kashe shi za a yi. Sai ya ce idan ya dawo sai ka ga abin da zai faru.
Kuma yanzu ba yanda za a yi fa ni ma in fita.
Ta ina, ta yaya? Ashe ma wanda ya mutu zai dawo duniya.
Ranar da ya mun barazanar nan ban iya bacci ba. Kawai sai nake ganin kamar ya ƙwace ya dawo.
Wannan fa shi ake cewa case close. An gama da babin rayuwar Oscar har abada. Kawai ki saki ranki, ki baccinki har da munshari.
Aure lokaci ne.
Ki nutsu ki ji abin da zan faɗa miki.
Ina jin kiyar amana.
Masoyi ya samu babban ubangida yana ba shi aiki.
Alhamdulillahi Allah.
Yana kuma buƙata ta a kusa da shi, don haka yanzu zamana zai fi yawa a gurinsa.
Zan yi zaman kaɗaici kenan.
Ba zaman kaɗaici zaki ba, babban aiki zan baki.
Na ji daɗi anti, na maganin kukana.
Aiki ne na sirri, na kuma gina rayuwata da ke da kuma masoyi.
To anti.
Ki yi tafiya mai nisa inda babu wanda ya san ki. Ki samu sabuwar unguwa, ki sai fili, ki gina mana gida wanda za mu koma rayuwarmu a can nan gaba.
Amma na ji daɗin wannan labari anti.
Abu ne na sirri, daga ni sai ke sai kuma mahaliccinmu. Kada ki faɗa wa kowa. Ki yi amfani da wannan kuɗin ki ringa yin gini a hankali har sai kin gama. Kada ki faɗa wa kowa.
Kin san halina da riƙe amana anti.
Nan gaba a wannan gidan za mu zauna, mu yi aure ni da masoyi. Ke kuma zan riƙe ki a matsayin ƙanwata har ke ma Allah ya kawo miki miji ki yi aure.
Na gode anti.
Kin ga ke baki da iyaye. Kowa ƙyamatar ki yake yi. Amma idan muka koma can kika zauna a matsayin ƙanwata, duk wanda ya tambaye mu sai mu ce musu mu baƙi ne daga wata ƙasar kuma mu marayu ne.
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة.
To yanzu idan kika tafi sai yaushe?
To sai dai kin gani, ke ma ai ba zama.
To ba zama nake ba, musamman ba kya nan me zan zauna na yi?
أحلام الحب سهلة وجميلة ولكنها حقايق صعبة ومش مفهومة. أنا بدعي ربنا يدوم حبنا.
Yauwa, dama ina son in nuna miki ginin gidan da nake miki.
Kai, amma gaskiya yayi kyau.
Allah?
Aiki yayi kyau.
Sai ma kin gani.
Dan Allah. Yauwa, ina so na gaya miki wata magana. Dan Allah ina so magana ginin nan ta zama sirri tsakanina da ke. Sai kuma wata tambaya da nake so na miki. Shin idan mutane sun tambaye ki ina kike zuwa, me kike ce musu?
Ina gaya musu na je gidan gala, wasu kuma in gaya musu na je Abuja ko Lagos. Bakin abin da nake gaya musu kenan.
Abin yayi kyau. Mu je ku gaisa da masoyi.
Ok, shikenan. Assalamu alaikum.
Masoyi.
Sannu. Lafiya kalau, ya gida, kwana biyu.
Masoyi, dama kawo ta ne ku gaisa. Za mu iya tafiya ko?
Aure lokaci ne, ni ma nawa yana zuwa, kawai ku bar ni. Kun ishe ni da tambaya, nufi na Allah ne. In ya zo a yanzu ma za a ɗaura.
Sai an jima.
Babu wanda zai hana masoyiyata.
Yadda aka yi ya san muna nan shi ne ban sani ba. Na gan shi da na dawo daga kasuwa, na gaya mata ta ce ba shi ba ne.
Dalilai da yawa zai iya sawa ya mutu. Sannan kuma babu mamaki a cikin 'yan sandan tunda yana da 'yan leƙen asiri ta sa su dinga sanar da shi dukkanin wani abu da ya faru. Sannan kuma ya sa su ci gaba da bibiyar ki ba tare da kin sani ba.
To yanzu yaya za mu yi? Na san shi yana can waje yana jiran mu ma mu fito ya kashe mu.
Abu biyu za mu yi wannan lokacin.
Me za mu yi?
Na tabbatar yanzu ya bar wajen nan. Idan har muka yi sa'a babu wanda ya ga gawar, sai mu sauri mu ɗauko ta. Mu shigo da ita cikin nan, mu yi haƙa mu binne ta.
Na biyun fa?
Na biyun mu fita farautarsa. Idan har mun gan shi, mu kashe shi mu tafi wani gurin mu je mu ɓuya.
Me yasa idan muka kashe shi ba za mu dawo nan mu zauna ba?
Ta yiwu yaran yallaɓai su iya gano wajen nan su biyo mu. Amma yanzu yayin da suka zo suka tarar ba ma nan, na tabbatar ba za su ƙara dawowa ba. Idan kuma ba su zo ba, kin ga sai mu ci gaba da zaman mu a nan. Kin ga ba kuka zaki ba. Tashi zaki ki zo mu je mu ɗauko gawarta.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Alu an baki.
Ni bari'a, in kana raye za ka ga abu kala kala. Wai yau Baballe ne yake cikin yara yana koyar alu an baki.
Ai abu mamaki baya karewa, ƙawata. Ki duba ki ga mutumin da ko gabas baya kallo, amma yau shine ya koma ga Allah.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki. Amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Ɗakin aure.
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Fa'iza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Abba, me yasa ka yanke wannan tsauraran hukuncin haka? Baya da kasancewar ka yi mu alƙawarin auren Anas.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye bane? Jibi gida ga wanke wanke ga kayan wanki, haba da Allah.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
So nake ki bani shawarar da zai sa su manta da maganan zuwa wajen likitan magabaki ɗaya.
Gaskiya mata ba su da tabbas. A zatona duk halin da zaka shiga, Farida za ta iya jurewa.
Dakata Sadiq, na rantse da Allah duk ranar da na sake na yi ido biyu da wata yarinya tana bibiyar ka, sai na ci mutuncinta, sai na wulakanta ta.
Ke, da Allah ki saurara mun. Wani irin magana ke irin wannan ne? Baki san cewa addini ya shar'anta mun ne mata huɗu a rayuwa ba?
Ɗakin aure. Sabon shiri ne da kamfanin Kadami Hausa TV ya saka kawo muku domin wanzan muku da yadda cin amana take tafiya a cikin aure.
Da fatan dai ka kai dukkanin sakonnin da na baka.
Eh, na kai su gaba ɗaya.
Ina canjin kuɗi na da na ce maka in ka kai kayan kasuwa?
Haba Amina, ₦600 ne fa kacal, ba ma su isa ma ladan wahalar da nake.
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kaina.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari, tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ko kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama, shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san babu baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Don Allah ka fita, kalmar mayafi kawai zan ɗauko na.
Wannan shiri zai riƙa zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zuwa muku. Ɗakin Aure.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Muna yi mutanen garin Saminaka albishir, a ranar 16 ga watan Oktoba zan zo cikin garin Saminaka ni da kaina domin gudanar da aikin magani a cikin stadion da ke cikin garin Saminaka har na tsawon sati guda. A ranar 30 ga watan Oktoba zan kasance cikin garin Maiduguri ni da kaina domin gudanar da aikin magani a ofishinmu da ke bakin makabartar Gwange, Marhaba Plaza, na tsawon sati guda da izinin Allah. A ranar 21 ga watan Disamba zan gudanar da aikin magani har na tsawon sati ɗaya a cikin garin Kano. A ofishinmu da ke kan titin Zuru, daidai gadar Dangi, SKY Plaza, Bene, hawan farko, shago mai lamba 53. Haka kuma cikin ƙasar Nijar muna Maraɗi, za a same mu a Agadas, za kuma a same mu a cikin garin Yamai. Mutanen Libya za ku iya kiran wannan lambar domin tuntuɓar ofishinmu inda yake a cikin ƙasar ku da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntuɓi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Alamin, kamar na ji Anta Hafsa tana cewa an kusa sallamar ka.
Gaskiya ne. Shiga kafar ta ai gashi har tana lanƙwasawa ina iya takawa.
Amma fa kamata ya a ce gaba ɗaya ka zauna ka bani labarin nan saboda in fahimci abin sosai.
Ni ma zan so a ce idan lokaci ya ba mu dama na ci gaba da haka.
So idan Roma na nan kuma fa?
Zan so a ce tana nan ɗin kuwa, saboda ta ba da muhimmiyar gudunmawa a cikin labarin. Kin ga ta iya tuna min wani abu ko da na manta.
Ni bacin amana masoyiyar da
Yawwa, don Allah zo.
Ni?
Eh.
Okay.
Dama yanzu aka zo neman ka.
Wai?
Wata ce ta zo neman ka. Na ce mata ka je siyo kati. Sai ta ce min nawa ka biya kuɗin ɗaki, sai na faɗa mata, sai ta ɗauki kuɗin ta bani, ta ce na mayar maka idan ka zo.
Wace ce
Ke tana ina?
Wallahi ban sani ba, amma ta ce min ita ta turo ka zuwa nan.
Okay. Amma kin gaya mata lambar ɗakin nawa?
Mm, ban faɗa mata ba gaskiya.
To da Allah in ta zo ki gaya mata ki Thank you.
Ok, to ba damuwa. Insha Allah.
Na gode.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi ƙarfi. Kuma kin sa min jinya, kin san so akwai shi da zafi. Kin sa mini sara a zuciya, shi sona da kaifi.
Yes. Come in.
Na rasa wace ce ke.
Assalamu alaikum.
Eh.
Kai ne Alami?
Warai ko ni ne.
Wata ce ta ce a kawo ma.
Wata?
Eh.
Tana ina?
A mota ta zuwa amma ta tafi, ta ce za ta dawo. Ko dai ba kai ba ne?
Ni ne, ni ne.
Kin saka mini soyayya cikin raina ta yi
Na gode.
Da Allah in ta dawo, kaji?
Eh.
Da Allah, dan Allah ka sanar da ni da Allah, kaji?
Ba damuwa, ba Ba damuwa.
Na gode.
Tashi lafiya.
Zuciya gashi suna da kaifi, muna rasa wace ce ke, wace ce zuciya izuwa wata zuciya. Mutum da yake yi da sa baya saba hakan da kamar wuya.
Ya ne hafa?
So a so ka idan an
Ga makullin nan.
To. Dama ina so in faɗa maka. Kwanon nan fa da ka kawo na jiya.
Eh.
An zo an ɗauka. An bani saƙo na baka.
To amma ya baki tura ta ɗaki na ba? Ko baki gaya mata lambar ɗakin ba?
A'a. Na faɗa mata lambar ɗakin ka, ta ce min ba za ta samu zuwa ba dai. Ta dai bani saƙo na baka.
Menene? Me wannan ai? Wannan yarinyar me take nufi da ni haka?
To ni dai kam ta ce min wai kai ne wanda za ta aura.
Amma kuma sai ta dinga yin haka maimakon ta zo mu wannan abin da ai bai
Ta sake fa biyan kuɗin ɗaki na kwana ɗaya. Kaga haka na nuna shaida cewa ba ta gaji da kai ba, ba yau za ka tafi ba kenan.
To amma za ta zo yau ta ce miki?
Gaskiya ban dai sani ba, amma ba mu san me anjima zai yi ba. Haka yanzu kenan sai mu je mu ƙara gyara maka ɗaki. Shikenan. Ba yau za ka tafi ba.
Ba nan kullum na je na gyara. Na gaji da wannan.
To shikenan, sai an jima.
Thank you, sai an jima.
Wata soyayyar ta saka ka faɗa wani wulayi. In ka riƙe amanar so a nan gaba ka samu lamuni. Allah na gode. Wace ce? Wace ce? Wace ce?
A'a. Kai? A'a. To wannan yarinyar me take nufi da ni?
Wace ce?
Me zan da wannan kayan kuma?
Wace ce?
Sannin ki.
Yawwa.
Ya aikin?
Wallahi aiki lafiya ƙalau.
Ina ya je?
Bai daɗe da fita ba. Ya ce ya gaji da kwanciya da ya ce bari ya ɗan miƙe ƙafa, shi yasa ya fita.
Amma baki faɗa masa zan dawo ba.
Wallahi na faɗa mai, amma ai ba daɗewa zai ba.
Kam shikenan, bara na ɗan jira shi kaɗan ko?
Ai ko dai da kin kyauta mai, saboda na ga da alama.
To shikenan, karki da bara na ɗan jira shi kaɗan a nan.
To shikenan, ba damuwa, ki zauna.
Shi so sa.
Yawwa, yawwa. Kai, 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 ba shaka. Malam, dan hau, shiga miki. Shiga miki.
Okay, ta hau ai mata?
Eh, shiga hau. Hau.
Yayi, yes, good, yayi.
Ah, Ah, A a ke
Ta bi ni matsayi kenan, to na hakura da aikin. A zauna. Zauna A zauna da. Ta zauna ai mata ai na.
Dan manzon Allah, dawo, dawo.
Ni na hakura da aikin.
A zaka jama'a asara yi.
A to kuma ya za a zuwan yarinya ka ce wannan tashi a mata make up.
Kaga ita fara ce.
Matsayi ta fi ni.
Ita fara ce, ka kuma kai baki ne. To ai ta shafa ta wadda tana zu.
Kuma ga Allah tun da zaki ta shafa masa bakin sa ne yayi yawa wallahi. Ko suna ta fi na industry.
A ni ba su ci haka ba.
Ubanta ko Coca Cola ne hibe fi ni suna ba.
Amma dai kaga ai abin nan in ka tafi ai ka jama asara.
To kuma ya za daga zuwan ta kawai ka zuwan ka yi za ku ke janyo mana raini a wajen ƙananan jaruman nan ko. Ka raina baki ne? Ko malami in zai ja aya ka ja ci a janyo baki.
Ke kin ga ko ki haƙuri, kin ga shi. Dan manzon Allah ka sauri Allah. Hani to takun ka na taku na biyu na uku kamar kala kamar kala sai ka haka sai ka wannan ka san dai zaka ji ko ba sai na gama ba. Can waje zan zaki ko ba gaba.
Ka ce dai rawar ta soka ya zan yi. Okay, mu je, sorry director.
Ni ne sokon?
A'a, kai ki ba gane ba director.
Ina Ina son aiki da kai amma Ba komai.
Mu je zuwa. Sorry, sorry.
Come on, roll. Sound.
Sound working, sir.
Me?
Lalle zan mai da kai sa. A mu je.
Sound working ko sound rolling?
Yalla bai gani ne duka ɗaya ne da working da speeding.
To ni ba haka na karanta a America ba.
Psych! Sound speeding, sir.
Haba da Allah.
Saunya.
Well, daidai ne.
Action!
Nope.
Cut, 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 cut. Kai, tsaya mana da Allah.
Ban gane ba. Wannan rashin hankali ne haka? Ya ni da kamata in ce cut ba kai ba.
Kai ne darakta, amma ni a matsayina na ingantaccen jarumi jajirtacce bai kamata in aiki da wannan ba.
Akan me zaka ce ba za ka yi waƙa da ni ba?
A to ya za a yi yarinya aika ce an ɗaura muciya zan yi ta wani taho a haka haka ɗin tana mun.
100,000 na ba da don ai wannan fim ɗin da ni. Saboda haka ba wanda zai fitar da ni.
100,000? Ah.
Me haka?
Ya kya yi yarinya.
A kai.
100,000?
Kai ke da Allah ba dutse ba ne ba. Kai da Allah kai ma aiki na kuma aiki da Allah.
Kaga duka biyu kenan.
Ba mu sai ta ba.
A haba.
Kaga dan Allah ne ka kuɗi ba biyan ka ne ba?
Ƙwarai kuwa. A.
Kaga ita ce jarumar fim ɗin nan. Ita na sa kuma ita na
Ya dole ta zama jaruma mana. Da gashi ga zance ya fito dole ta zama jaruma.
Ke ba shi ban koyi ba. A tafi haka.
A wani tafi haka. Haske ya riga ya bayyana.
To ni dai ba wani abu ko ai mu aiki.
Ya dama ai ma aiki mana.
Eh, mu je roll.
Amma tun da ka karɓa da ni ma ina da ƙari.
Mu je to sound, camera, action.
A kai da Allah. Nawa za a ƙara mu?
Kai da Allah lokacin mana. Kai fa ka sani da hakan take ko ba ka ba? In ban da abinka da haka mace abinci ai.
A darakta Allah ya ƙara mu wani abu.
In ba ka fin din ma ba zai yi wallahi Allah.
Kai okay, continue to. Tunda daraktan ka ne ai.
Hizba.
Eh, in ma dan sanda ne dai yana ɗauka.
Ɗauka kake yi?
A ƙwarai kuwa.
Ɗauka mana. So ina zarge ni kace ina karɓar cin hanci a hannun yara.
Allah ya saka halin daraktocin nan guda biyu. Walale da Sultan.
Musulmi? Kamar ɗauka kake yi?
Ranka ya daɗe, ai zamekin ne, normal ne.
Ina Allah na shi. Wai aka ke mai da Allah nabi. Eh?
Ya ƙwarai ku bari da zamekin kuma kar ku cire sound ɗin. A ɗora a haka.
Na rantse da
Za ka ƙara mun ko ba za ka ƙara mun ba?
Na rantse da Allah idan na gwada bidiyon a wani gun wallahi ku ne. Na rantse da Allah ku ne.
Za ka
Zan ƙara maka. Wallahi na gwada bidiyon a wani gun wallahi ku ne.
Ban iya.
Allah wannan atuna asiri.
Banya kai ku goge dan girman uwarku ku goge.
Na'am.
Ba ta goguwa. Amma kai ai za a iya goge ka ko? Eh?
Kaga 5,000 5,000 na ma kowa. 2,000. Action!
Allah sarki, kamar wannan kamar mahaifinsa.
Yawwa.
Allah kamar marigayi.
Ai yaron Ai yaron marigayi ne.
komai da komai. Allah sarki.
Shi ne dai yanzu yake kwaikwayon mahaifin.
Eh.
Ina zo ku yi aikin kai aikin
Kaga sai da nuna mai gwanjon ma yake kauce.
Ga da gwanjon kuma.
Ka san idan ana waƙa ba a sako ta gaban kyamara sai ya falle shi da baya.
Cut, cut.
Cut, aina.
La, ni ba.
Ai tun da zama da baya muna ta kallon kuna ta buga aiki.
Wannan fara zai wuta.
Na sosai ma ina gani ai ka san aikin Amurka daban yake da na 'yan Najeriya.
Sai ka taimake ni.
Ba kai kana kaman kyauta na baka ba?
Ban sani ba. Ai ina ja aka ce a an baja, wallahi ban sani ba, sai in duba na ga labarin.
Gashi kuma na zo na tarar ana aiki yadda ya kamata. Wannan bako na daga Kano yake.
Darakta.
Daga tushen abin yake.
Barka dai. Darakta.
Eh, ai na gan shi ma.
Yawa, eh.
Ya ruwan jarumai.
Eh, gaskiya.
Wallahi.
Amma baya acting.
Ba na ai ba na ai.
Riƙe shi kenan kake ai shi ke rubutawa. Wallahi.
Ya gari.
Na gaji.
Ya aiki. Wannan fa.
Ya aiki, ya fama da jama'a.
Na gajiya. Wai ɗauka ana ɗauka fa.
A kai ya kuke ɗauka?
Kai, amma wannan ko dan mahaukaciya dai sai ma da muke da bayan baya.
Ni fa ɗauko na aka biya.
To ɗauko ka da aka ce ka ce ka ɗauka ko yanzu ma ka ga ɗaki ma da dare ka zo ka ɗauka ke.
Ci gaba da faɗa, zan nuna masa ai.
A kai dala ka mu je ku je.
Yau na wannan ɗan marigayi ne daga Komai dai kamar mahaifinsa Wannan ba ko yana ganin da kuke aiki na ci a yanzu dai.
Allah sarki. Wallahi tallahi, Allah sarki.
Amma wannan yana burge ni.
Allah ko?
Allah kuma zai kyau da fim wallahi.
A'a, haba. Daga ganin kuma sarkin fawa.
Eh, wallahi
Daga ganin sarkin fawa sai a ce miya zai.
Kai din ne dai daman da rake daɗe daman da fawa ka koma za ka yi.
Ni dai bari da takarda da biro in yi rubutu na in kawo a sarrafa shi ya koma bidiyo.
Akwai shi kuɗin na ko?
Eh, akwai.
Ko su ko biyu?
A'a, ba su na biyu ba, ni na zo ne ganin aiki kuma sanin nuna ba ko na yadda yan Gombe suke aikin su.
Na gode.
Mai gida kana yi na?
Ya ina yin ka sosai.
Da Allah siya mun fanta mana.
To zan sa za a siyo, za a kawo mana.
Jarumin da ya ba kamun kai.
Ba me suke ce mai ne ma.
Ka san Shakundum ake ce masa, ya wani fim ai Shakundum.
Okay, shine Shakundum?
Kyau sosai. Eh, shine a sarkin nan da ya fito.
Okay. Na gane, na gane.
Gashi kuma a
Action!
Faken daga ke. Amma ni abin da yake ban mamaki, ya aka yi ta san kana nan?
Ni ma abin da na kasa ganewa kenan.
Amma anya bata sa wani yana bibiyar rayuwarka ba kuwa?
Wallahi abin da yake ta faruwa kenan, na kasa gane wace iriya halitta ce wannan yarinyar. Mutum ce, aljan ce, haka sai na dinga ganin wasu abubuwa somehow suna faruwa. Sannan ni babban abin da ya fi ɗaure min kai ma game da kai shine, ya aka yi bata san ka ba kuma ta bani kwatance da sunanka da kai daidai wa daida?
Ka san mu harkar mu na jama'a ne. Zai kasance watakila ita ta sani amma ni ban san ta ba. Tunda dai kaga abubuwa na jama'a.
Wace ce ke, a ina kike, wa zai nuna min ke, tambaya ta kenan. Wace ce ke?
Yau ina makullin?
Haba, wai kai don girman Allah ina ka je haka?
Me faru?
Haba, ta zo ta zauna ta ɓata sama da awa da awoyi tana jiran ka har ta gaji ta yi tafiyarta.
Wallahi kallon yadda ake ɗaukar fim na je na yi.
Amma ai ka san za ta zo.
Wace ce ke?
Ta ce maki za ta dawo?
To, ta ce min wani Allah an jima ta iya dawowa, amma dai ban da tabbas.
Wallahi kallon fim na je na yi ne, na je na ga yadda ake shooting.
Ga ma abinci ta ce a baka in ka zo.
Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani.
Shikenan, na gode.
Fito,
To ba damuwa, sai an jima.
Thank you. Sai an jima.
fito ki taida ni, zo ki bani maganin abin da ke ka sanya ni. Sanar da rai da ruhi ƙaunar ki suke yin duba. Wace ce ke in ganki in bar kuka? Dan idan kika bar ni zan rayu ne kamar bani ba. Wace ce, wace ce, wace ce?
Assalamu alaikum.
Sai neman ki nake, gashi kin daɗe bai ki zo ba.
Ga makullin.
Daure, daure dan Allah kar ki tafi da rabona.
Za ka saka mana hannu a nan.
Laifi na yi miki za na zo gare ki na tuba. Tunda kin ga akan ƙaunar da ki zuci ke yin
Na gode. Sai wani lokacin.
To shi kenan, Allah ya tsare.
ƙuna.
Sorry. Ga saƙo aka ce min na baka.
Na gode.
To ba damuwa.
Bara na ɗan duba, bara na ɗan duba na gani.
Mhm.
Aminullah, da fatan ka tashi lafiya. Ko da wasa ban gayyato ka domin na yi maka abin da ya faru ba, face abubuwan da suka fi ƙarfin ikona. Za ka ga kuɗi na tura maka ta bankinka, ka yi kuɗin mota da su, kuma na yi maka alƙawari za mu haɗu da kai a Kano.
Yau, sorry, sai an jima.
Sai an jima, Allah ya tsare, mun gode.
Wai wace ce ke? Lokaci zuwa lokaci kina zuwa min a mafarki, wani lokacin kamar zahiri, kin sani cikin tunani. Wai wace ce ke? In alkhairi ce.
Kai haƙuri ranka shi daɗe.
Amma da na san kin gayyato da garin nan ne daman don ki ci mutunci na. Na rantse miki da Allah da ba zan ajiye abubuwan da nake na zo garin nan ba.
Kai haƙuri dan Allah, yanzu ba gani ba.
Babu wannan magana. Zai fi kyautatuwa ki bani na ji da abin da yake damuna da kuma baƙin cikin da kika sanya ni a cikinsa.
Dan Allah ka yi haƙuri na
Da Allah kin ga saurara, saurara.
Kaga don Allah ko ba za ka saurare ni ba, ka bani saƙon da Ruma ta ce za ka kawo mu.
Ok, eh. Na manta, baran ɗauko miki, yana ciki.
Ki zo, ki zo, ki zo, ki zo gani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Yawwa, dama ka ga yanzu nan mai gyaran ɗaki ya fito da shi daga ɗakin kai ce ka manta.
Thank you.
Ba komai.
Na gode.
To shikenan.
Sai an jima.
To Allah ya tsare.
Amin amin. Sai an jima.
Da haƙi a kanki ko ba so da ƙauna, ki bayyana min kanki shine nufina da dai kina kulawa ba kya gajiya kuma gonakin nuna soyayya ne malamai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa.
Ni da kaina za a same ni a cikin garin Garwa, nan Luman Bororo, a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. To amma a sauƙaƙe, in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa, a duk inda kuke.